Da maharbi ya ji haka sai ya ce, "Wai wai wai, ni ce 'yar itaciya? Kai ne wato kun da kace min 'yar itaciya? Har ɗan tsugunin nan naka ka isa zagi na? Daga yau ba ka sake duban kamata ka ce mata 'yar itaciya ba." Da jin haka fa sai hanta Waziri ta kaɗa, ya faɗi ya sujada yana ta ahi yana roƙon gafara. Sarki ya tsaya tsayin daka, ya dubi kogon itacen nan, ya ga lalle mutum na iya shiga. Ya lura da gindinta kuma ya ga sawun mutum kamar ya hauta. Ya dubi takon nan ya ga dai bai yi daidai da na ko ɗaya daga cikin samarin nan masu kuɗi ba. Ya tuna tun da yake bai taɓa jin ma wanda ya ji magana aljanu haka a fili ba. Kai ƙarewa ma dai tunda annabi ya ƙaura aka bar jin irin wannan al'amari. Ko da ya lura da haka sai haƙiƙance makirci dai aka ƙulla dan a cuci yaron nan da ya tsinci kuɗi. Sai ya dubi Waziri da ke ahi ya ce, "Ka tashi, kore kake wa sujada?" Ya juya wa itaciyar ya ce, "Yanzu dai ko ki ba su kuɗin su tun da girma da arziki, ko kuwan sa a ƙone ki. Da mutum da aljani ni duk wanda ya tasan mazalunci cikin ƙasata sai na ga iyakarsa." Sai itaciyar ta ce, "Kai dai tsaya kan mutane, in ka faɗa aljanu sai kai a ga iyakarka." Sarki ya dubi mutanen da ke na ya ce, "Duk ku saro kirare." Suka ruga nan da nan suka cika gindin itaciyar nan da itatuwa da kirare. Ya ce a kawo ashana, aka miƙa masa, ya tasan ma itaciyar zai kunna mata wuta, duk kowa ya riƙe baki. Maharbi dai ya ga dai in ya ƙyale minti 2 lalle zai halaka. Sai ya ƙara ya ce, "Dan Allah ranka ya daɗe, kada ka sa wutan nan, ni ba kowa ba ne, mutum ne, bari in sako dan Allah." Nan da nan sai mutum ya tsirgo da kogo da kuɗin riƙe a hannunsa. Ya faɗi ya gaida sarki, ya tsuguna nan ya feɗe masa biri har wutsiya. Sarki da mutanensa suka yi mamakin wannan al'amari. Mutane suka yi ta cewa lalle sarki shi ma aljani ne. Nan take sarki ya sa aka yi wa yaran nan biyu azzalumai da maharbi bulala 50-50, ya sa aka kai su gidan kurkuku su yi wata shida shida. Ran da za su fito kuma a kewaya da su gari kowa ya gansu. Ya ɗauki kuɗin duka ya ba yaran abinsa. Yaro ya faɗi ya gaisuwa ya tashi ya koma gidansu. Sarki kuma ya koma gida. Kullum an tada taɗin ya dubi Waziri ya tuna da yadda ya goho da ƙaton bujansa sai ta dariya. Musa ya murmushi ya ce, "Ai ba sarkin nan kaɗai ba, kowa ya ji wannan labari ya yi dariya. Munafunci dai ba shi da amfani." Akwai ce, "Na kasan munafunci ba shi da amfani tunda baka ji labarin Kaɗa ba da waɗansu 'yan fashi guda uku." Musa ya ce, "Har ya fi wannan daɗi? Ban yi tsammani ba. To ya suka yi? Faɗa min ji." Akwai ce, "Wannan ɗin me? Kasa kunne ka ji, munafunci dodo yakan ci shi." Wata rana wani ba ƙauye wai shi Kaɗa ya ɗauki gataransa ya shiga daji zai yi itace. Da wannan kwa da 'yan fashi mutanen ɗan ƙauyen nan duk sun san da su. Can ba ƙauyen nan ya nisa cikin daji sai hango wani abu tsibe yana ɗaukar ido. Ya matsa ya ga ko menene, sai tarar da su lalla ne tsibe. Ya waiwaya baya, ya waiwaya gaba, bai ga kowa ba, sai ya duka ya cika aljihun tagwarsa fal, ya saba gatarinsa, ya sheƙa da gudu ya nufi gida. Ya rabu da wajen da ya ɗebi kuɗin nan kenan sai ya gamu da 'yan fashi su uku suka ce masa, "Kai tsaya, me koro ka?" Kaɗa ya turje yana kaɗuwa yana tsammani kuɗin nan da ya ɗebo nasu ne. Sai ce, "Iye, ni na'am, mutuwa ce na gani a fili, shi yasa nake gudu." 'Yan fashin nan suka yi dariya suka ce, "Mutuwar da kanta ka gani ko maciji dai?" Kaɗa ya ce, "Iye, ni wallahi mutuwar ce da kanta na gani a can tsibe, shi yasa ban ko tsaya wurin ba." Da 'yan fashi suka ga lalle ya tsorata da su sai suka ce masa, "To mu je ka kai mu mu ganta mu ma." Kaɗa ya wuce gaba suna bi har wajen da kuɗin nan suke. Ya ce, "Gata, na rantse da Allah ko ban ɗiba ba, kada ku ce ko na ɗiba ne." Yana ɓoye aljihu yana tsammanin ajiyar su ce, shi yasa ya ƙara ruɗewa haka. Da Allah ya sa wasu dubi aljihunsa ba sai suka ce, "To tafi, in ka faɗi ko muna zuwa da daddare mu yanka ka." Ko da Kaɗa ji haka sai ranta cikin na kare, bai zame ba sai gida. Ya kai yana haki kamar ransa zai fita, ya ɓoye kuɗinsa ya kama bakinsa ya tsoke. Da 'yan fashin nan suka ga ya wuce sai suka yi ta mamakin kuɗin nan suka ce watakila waɗansu ɓarayi ne suka sato, da suka ga sun yi musu yawa suka zub da sashi na. Allah sarki, ba ƙauyen nan fa tsammani yake namu ne. Babban sai ce, "Ka aiko ya firgita, yanzu fa ya daɗe da kaiwa gida." Sauran suka ci, "Haba tuni sa'ad da ya garzaya na aiko mota ba ta kamo shi." Suka bushe da dariya. Sai babban ya ɗauki sile guda ya ba ƙaramin ya ce, "Ruga maza kasuwa ka siyo mana abinci mu ci tukuna, idanun mu su buɗe, sa'an nan mu san yadda za mu yi kasafin wannan kuɗi." Ƙaramin ya karɓa ya sa riga kamar ba ɓarawo ba, ya naɗi ya tafi kasuwa, ya nufi wajen mai tuwo ya siyo, ya kuma biya mahauta ya siyo musu tsire ya ɗora kan tuwon, ya ɗauko ya nufo daji. Yana ƙulle-ƙullen abin da zai aikata da kuɗin nan da nasa ne shi kaɗai. Sai ga itacen tinya ya ajiye kayansu, Ya ce alhamdulillah, bari in ɗebi ruwan tinya in zuba abincin nan in kai musu. Ni ko sun ce in ci, sai in ce na ciyo daga kasuwa. Kaga da sun ci duk sai su mace. Ni ko in kwashe ƙarfe na in shiga gari in yi take cire ni. Ya karya tinya ya zuba. Shi kuma ashe kafin ya dawo ƴan uwansa sun yi shawara da ya zo su kashe shi, su kwashe kuɗi su raba su kaɗai. Suka ce ai haka abin ya fi auki. Can sai wannan ƙaramin ya iso da kayan abinci, ko da ajewarsa sai suka hau masa da bugu, bai san hawa ba bai san sauka ba, suka kashe shi. Suka faɗa abinci da ci, in sun gama sa'an nan su kwashe kuɗi su san inda suka nawa. Da gama cinye abinci sai kowannen su ya fara kaɗuwa, yana faɗuwa yana tashi, kafin kifta da bismillah duk suka kai takarda. Tun bayan kamar kwana 7 sai kaɗe ce a ransa, bari in koma wurin nan, na tarar sun kwashe kuɗinsu in tsuguna in yi kala, ko Allah ya bani ɗan taro. In ko na tarar da su sai in ce na zo ne in gaya musu sarki zai aiko da dogarai a kama su gobe, abin da ya fi kowa ya ta kansa. In ce kuma abin da ya sa na gaya masa haka dan sun ji kaina ne ran nan. Kaga watakila ma sa bani ɗan sule. Kuɗin da ya gasu nan tsiba kamar ba su so, ba su da alamar karewa. Da isassa wurin sai ya tarar da su duk sun mutu, ya juyayin abin da ya kashe su ya rasa. Da ya lura har kuraye sun ci su, sai ya zaton su ne suka kashe su. Ya rasa abin da zai da murna, ya shimfiɗa gwadansa, ya kwasa, ya yi ‘'yan kirare ya ɗora don kada a gane. Ya kai gida ya samu rami ya binne. Magariba na ya kuma ya kira ɗansa, suka tafi suka kwashe saura. Ya zauna ya ta cin kuɗinsa sannu kan hankali da shi da ɗansa ba wanda ya gane. Musa ya ɓingire da dariya ya ce Allah mai girma, in rabo ya rantse sai mai shi. Da saurara haka sai ya ji kiran sallah, ya ce wa aku, wancan kiran sallan fa na fari ne ko na biyu? Akwai ya ce sai dai na fari, amma bari mu ji. Sun yi shiru suna saurare, sai suka ji ladani ya ce a salatu. Musa ya ce subhanallah, ashe har gari ya waye ba mu sani ba. Sai tashi fu ya shiga cikin gida, tun safiyar na hamma garba bai sa koloma bakinsa ba da bakin ciki. Ko da wata ya faɗi tun ba a koyi kiran sallah asuba ba sai ga Musa ya shiryo. Ya zo ya ce wa aku sai na dawo. Aku ya ce ka da lafiya. Ya sake dubo Musa ya ce a kan ba waziri ba a dubi ƙarfan ɗan sarki kamar ka a ce za a hana shi zuwa yaƙi. Shin halin waziri wannan iri ne? Musa ce rabu da shi tsohon wofi. Ko da ya hana ai gashi yanzu zani yana gani. Akwai ce tafi abinka, rabu da shi. Komai mutum ke aikatawa dai ai ko ba jima ko ba daɗe ya ga sakayya. Da Allah ya sa ya ji labarin Hafar da ɗansa da ya rage waɗansu abubuwa. Musa ya ce wannan labari ne na Hafar da ɗansa, gaya mun ko ni ma in ƙaru. Aku ya ce abinda mutum ya shuka shi zai girba, in hairan hairan in sharran sharran. Wata rana an yi wani mutum wanda ba shi da ɗa ba shi da jika. Ya maganin duniyan nan don ya samu ɗa, Allah bai nufa ba, ya gaji ya dangana. Ran yana zaune a ƙofar gidansa sai ya ga wani ya kama ɗansa yana ta duka ba ji ba gani. Sai ce in Allah mai girma, dubu wani Allah ya bashi har yana bugu, ni ko gashi ina nema ruwa a jallo, Allah bai nufe ni da samu. Inda ni Allah ya ba wannan komai rashin jin kansa, me zai sa mu buge shi? Da ɗaya ya jin kai da kada yayi addu'a su ɗaya, in ba dai dan ɓatan basiran mutane ba. A kwana a tashi ran nan sai Allah ya ba matan mutumin nan ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji, aka yi suna aka sa wa yaron na Hafaru. Yaron ya girma a sangarce, komai uban baya ce masa kanzil. Ta kai dai fagen yaron nan baya jin kan uban balle ya taimake shi. Dan san da uban nan ke wa ɗan har abinci ma tare suke ci, har ya kai ga aure su raba ƙwarya da ubansa ba. Da ubansa ya fara tsufa sai Hafaru ya riƙa kyamar cin abinci da shi. In suna ci sai ya hana uban ya taɓa gabansa, yana cewa wai uban ya fiye ƙazanta, duk yana barin majina a hanci, ko kuma gashi da yawan tari yana zuba musu yawo a ciki. Uban dai bai ce masa komai ba. Ana nan dai har ya kai ga fagen yana ci hannu na rawa na baka na faɗuwa cikin ƙwarya. Sai ɗaya buga masa tsawa ya janye kwanon abincin, ya ce sai ya ci kana ya ba uba. Suna na haka sai ran na Hafaru ya ce wai uban baya su ɗaya ƙwarya, kullum sai ya bar kwano cakal di ya ɓata shi da yau. Saboda haka sai samar wa uban akushi aka riƙa zuba masa nasa abincin daban. Ranar yana ci garin makyarkyata sai tuntsirar da ɗan akushin tuwon ya zube. Hafar ya zo ya ce masa faɗa, wai ya fiye gidi-gidi.
Saboda haka sai tafi kasuwa ya so kwami irin na ban ruwan shanu, ya kawo gida ya riƙa zuba uban abinci a ciki, ya ce, "Ture wannan kuma mu gani." Uban dai bai ce komai ba, sai yin abin ya dame shi ta kuka yana cewa, "Wannan dai duk laifina ne da nake kwabansa tun yana ƙarami, amma ba komai, Allah ya ba da mai rama mu." A kwana a tashi ran nan Allah ya ba mata Hafar da ciki, ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Ishe. Da ya kai shekara 4 ya wayo, sai ya zama ba shi da wajen wasa sai tare da kakansa, ko abinci ma tare suke ci. Uban yayyayi ya hana shi cin abinci da kakan, yaro yake. Saboda yaron nan har aka riƙa sa abincin tsohon nan mai da nama. Komai yaron nan ma ya samo sai ya nufo kakansa. Ana nan har Ishe ya kai shekaru 6. Ran nan suka tafi gona da uban yana riƙe da goran ruwa. Da suka isa, uban ya ta noma har rana ta yi tsaka, sai ga matarsa uwar yaron ta kama masa abinci. Ya kakkaɓe hauyarsa ya zo ya zauna yana ci, matar kuwa ta zauna kusa da shi. Sai yaron ya ɗauki wani guntun gatari da kenan ya shiga gona ya fara saran wata 'yar itaciya da ke ciki, kwas kwas kwas. Da uban ya hanga ya gan shi sai ce, "Kai, me kake yi nan? A je wannan abin banza ka zo ka ci abinci. Haka kuke har ku sare 'yar kafar ku, ku ban mutane da jiya." Da yaron na ji haka sai ce uban, "Cin na aka kaban mun nawa nan, ni ina nan sai na sare itacen nan tukunna. Ina so in gyara rasan ne in yi maka ɗan kwami da shi in kai gida in aje, dan in ka tsufa in riƙa zuba maka abinci a ciki." Da iyayen yaron nan suka ji haka sai suka yi nadama, suka riƙe baki suka ce, "Ashe gaskiya ne abin da mutane ke faɗi, ko me ka shuka shi kakan girba." Daga nan Hafar bai sake duka noma ba, sai ya tashi suka kwashi 'yan hauyoyinsu suka iza ƙeyar yaron na har gida. Da isar su gida, Hafar ya kama hannun ɗansa har wajen kakan, ya durƙusa ya ga tsohon abin da yaron ya ce a gona, ya kuma sake durƙusawa ya roƙi tsohonsa gafara, yana ahi da kuka bisa ga abubuwan da ya masa. Yaro na kallo bai san abin da ake ba. Tsohon nan ya ce, "Ai duk abin nan da aka yi ni na ja, je kana gafarta maka duniya da lahira." Hafar ya tashi yana murna. Daga ran nan bai sake tozarta ubansa ba har Allah ya nufa ya cika a hannunsa, suka rabu da alheri. Kullum Hafar ya ga ɗan nan nasa, in ya tuna da maganar da ya yi sai ya riƙe baki ya ce, "'Ya'yan zamani, sanin ku ba sanin halin ku ba." Da Musa ya ji akwai ya kai ƙarshen wannan labari, ya ce, "Wannan labari naka gargaɗi ne mai amfani ga wanda ya ji shi." Akwai ya ce, "Ba wannan kaɗai ba, duk labarin da nake son bayarwa in ka lura ka ga haka yake. Ai ba muni ga mutum da ya fi ya kai muddin mutane bai iya bakinsa ba. Ga wani ƙaramin misali nan na kunkuru da gauraki. Fara koyon mulki da baki kafin ka koyi mulki da hannu. Wata rana waɗansu gauraki guda biyu suka gane wani itacen ɓaure a bakin wani rafi. Kullum suka tashi sai su nufi can su hau su ta ci. Gindin ɓauren nan kuwa ashe akwai wani kunkuru. Kullum idan gaurakin nan na cin ɓaure, waɗansu 'ya'yan sukan kucce musu su faɗo ƙasa. Da kunkuru ya ga suna faɗo masa yana ci, sai ya tsammani gaurakin nan ne ke bashi kyauta don suna son sa. Saboda haka dai ga alherin yayi yawa, ran nan sai ya ɗaga kansa ya dubi gauraki ya ce, "Kai 'yan uwana, na gode. Kullum dai nakan ga 'ya'yan ɓauren da kuke sako min, abin naku yayi yawa, wallahi har kunya godiya nake yi. Allah da ya saka da alheri." Da gauraki suka ji haka suka duba suka gan shi, sai suka gane abin da ke aukuwa. Da har babbar za ta ce masa su ba a kan son su ɓauren ke zuwa gare shi ba, sai ƙaramar ta hana ta. Ta dubi kunkuru ta ce, "Dan mun ga kai baka iya hawowa, shi yasa mu da Allah ya ba fuffuke muke taimakon ka. Dan wannan abu kada ka sa kanka wani jin kunya ciki, Allah dai ya bar zumunci." Kunkuru ya ce, "Amin, na koyi godiya." Suka zauna kan haka. Da abu kamar wasa har ya zama aminci na gaskiya. Gaurakin nan da sun zo da safe ba abin da suke fara yi sai sun tambayi kwanan kunkuru tukun. Suka zauna ba su san abin da ya taɓa shi, shi kuma baya son abin da ya taɓa su. Ana nan bayan kamar wata guda ɓaure ya ƙare, gauraki suka koma neman kwaɗi da tana. Bayan kamar wata 2 kuma ɗan sauran ruwan rafin ya kafe, wurin ya koma sai ka ce daɗe duniya ruwa bai taɓa zama nan ba. Da gauraki suka ga haka sai suka yi shawarar su tashi su sake wuri don ba su iya zama sai inda ke da danshi-danshi. Ranar har za su wuce sai ƙaramar ta ce, "Ya kamata mu je mu sallami kunkuru, kada ya ga shiru hankalin sai tashi ya zaton wani abu ne ya same mu." Suka tashi suka tafi wajen kunkuru suka gaya masa za su yi ƙaura. Da kunkuru ya ji haka sai ce, "Ab, to ai ba ku bari na, sai mu tafi tare. Abin da ya goje ai shi ya ƙaura, ni ina nake iya zama inda babu lema?" Da gauraki suka ji haka sai suka ce, "Ya za kai ka bi mu?
Alhali ko kai baka da fuffuke. Kunkuru ya ce, sai ku ɗauke ni in kun ga kwa iya ƙoƙarin haka. Babbar gauraka ta ce, wa kake zaton cikinmu zai iya ɗaukar ƙato kamar ka? To ce ma muna iyawa. Ina za a kama? Ga ka jiki duk ƙwarya. Ƙaramar ta ce, bar shi mu ji tasa, wataƙila yana da dabara. Kin san an ce mai rai baya rasa ƙoƙari. Kunkuru ce, i, ina kwa da wata ƴar gurguwar dabara in kwa iya. Sai mu samu kara mai ƙarfi kamar zira'i 2, ni in cije tsakiyar, ko kuma kowace ta kama gefe guda da baki. Kun ga da haka sai ku tashi da ni har inda za ku. Babbar ta ce, wannan dabarar banga za ta yi baga kamar ka mai surutu. Ƙaramar ta ce, a in ya ce dai ya iya ƙyalewa ai sai mu ɗauke shi. Ta tashi ta tafi ta samo karan dawa mai ƙarfi ta ɗauko ta zo ta ajiye gaban kunkuru. Ta dube shi ta ce, to don Allah in ka kama banda yawan magana. Kunkuru ya ce, haba, wannan ma sai an dankwame ni kansa. Sai ka ce yaro, in yi surutu mana ina so. Gauraki suka ce to madalla, suka kama kara suka tashi da kunkuru yana cije. Suna cikin tafiya sai hanya ta ɗauke su ta bisan kasuwa. Suna kaiwa tsakiyar sai mutane suka ɗaga kai suka hange su, suka ce, eho eho, ku zo ku ga inda gauraki ke ɗaukar kunkuru. Kai jama'a, abin mamaki baya ƙarewa nan duniya. Da kunkuru ya ji haka sai ya fusata ya ce, kai, Allah ina idan ɗin nan nan naku mutane da ba su iya ganin abu su ƙyale. Bai gama faɗin abin da yake nufi ba sai da ya kawo ƙasa ƙum, duk da ƙarfin ƙoƙon nan nasa ya haure bai ko motsa ba. Gauraki suka wuce abinsu suna baƙin ciki suna cewa wanda duk bai iya mulki da bakinsa ba lalle yana tare da halaka. Musa ya saurara haka sai ji wani daga cikin bayan nan na tada ƴan uwansa gari ya waye, ya ɓata fuska. Akwai ya ce, ai ko yau baka yi zaman banza ba dan ne maka gargaɗi. Musa ya ce, gargaɗo. Akwai ya shiga shashantar da shi har ya ciwo kansa. Suka yi nan suna ƴan taɗe-taɗe. Da rana ta faɗi lokacin fitan Musa ta sai ta hoye cewa aku, yau dan Allah ba ka ƙyale nan wuce baki alaikum. Aku ya ce, sai ka dawo. Musa ya ce, ka yau wace rana ka ƙyale ni ba ka yi min wani surutu ba. Ya sa mabuɗi ya buɗe zaure na farko, ya taka zai shiga ya buɗe na biyu. Aku ya biyo shi ya ce, yanzu wani babban abu ya faɗo min a rai. Kwanaki na baka maganin ƙarfe, na manta ban baka kau dabara ba. Ko ko baka so ka iya gociya? Musa ya ce, ban iya gociya ba, in kau dabaran na kusa ka kawo min. Ba wanda ya ƙi taimako. Akwai ya ce, wani kauci ne nan kusa, barin fitan kawo maka. Ya fita furta taga. Musa ya ce, in kana wa Allah kai sauri. Akwai ya ce, shi babba. Ya tafi ya samu wani lambu ya ta sa taɓaure na ci. Da ya ƙoshi ya kama a salatu ta yi, ashe farin wata ne. Ya ɗebo ganyen ɓaure ya taho ya ce Musa, gashi ka samu saƙi ka ɗinke shi da shi, ka gama cikin ɗamarinka, ko ana ruwan kibau ka tabbata ba ɗaya da za ta same ka. Amma da sharaɗi guda, ya kamata ka koyi gociya, domin kau dabara duk ba ta ci sai ana gamawa da 'yan zuƙe-zuƙe. Musa ya ce to madalla. Ya buɗe zaure na biyu, akwai ya dubi gabas ya gani ko a salati yayi, ya ga ashe bai yi ba. Farin wata ne ya ruɗo shi ya dawo da wuri. Sai tashi da 'yan tsalle-tsalle na bin Musa, ya tarar da shi har ya buɗe zaure na uku. Ya ce, bari in gaya maka wani labari mai daɗi. Wata rana akwai waɗansu 'yan makaranta. Musa ya ce, kai tafi ka bani wuri, ina gaji da labarin nan naka. Ya buɗe zaure na huɗu. Akwai tsalle ya bi shi ya ce, Allah ya baka nasara, ni dai wallahi kana ƙayatar da ni, tunda baka wuce magana iyayenka ba. Duba abin da sarki ya gargaɗe ka da ni, kaga har Allah ya kama rana wata jiya kana nan riƙe da abin da ya ce. Musa ya waiwayo ya ce, rana wata jiya kaɗai, rana yau fa? Akwai ce, ai kullum kana riƙe dama dai, ai babban mugun abu gun ɗa ya fushi da iyayensa. Ina tsammanin ban taɓa gaya maka ba, wata rana aka yi wa waɗansu 'yan makaranta jarrabawa, daga cikinsa akwai ɗan limamin garin ana kiransa Ilu. Baya kula da aiki ko kaɗan, kullum in ana koya musu aiki shi sai ya ta wasa. Saboda haka da aka jarraba nan bai ci komai ba, sai ya samu sufuri. Malamin sai ya fushi ƙwarai da ya ga haka, ga yaro ɗan manyan mutane ya lalace. Saboda haka ya je ga liman abin da ɗansa ke ciki, don kada nan gaba a kore shi uban ya ɓata rai. Da aka gaya wa uban sai ya kira shi waye masa faɗa ya ƙara ƙoƙari. Ya zazzage shi yana cewa in bai yi ƙoƙari ya yi karatu ba, ba shi da wani amfani, sai fa ya je ya tallan tsire. Yaro ya tashi yana ta fushi, wai uban ya ce in bai yi ƙoƙari ba zai ba da shi ga mahauta ya je ya tallan tsire. Ya koma ƙaramin zauren gidan ya zauna, yana nan yana ciccika lokacin cin abinci yi. Ƙanansa Ibrahim ya zo ya kira shi su je su ci. Sai Ili ya dube shi da fushi ya ce, je ka ci, ni ban ci. Ibrahim ya bushe da dariya ya ce, kana tsammani wani ya kula dan baka ci abinci ba? Je ka huta. Ya tafi ya ga iyayen. Liman ya ce fushi yake yi don ne masa faɗa, to ƙyale shi dan cikinsa.
Matar ta ce ya da ta auren sarkin noma ba. Ko da yake uwar ta ce haka, duk da wannan hankalinta na wajen Ilu. Ta kaikaici idan liman ta tafi wajensa tana rarrashi, yake cin abinci. Ta yi ta yi sai dube ta ce, ina ruwanku da ni? Ni da kuka ce ba da amfani sai ga masu tsire. Ina ƙoƙari na dan malam ya ƙi jini na, ya zo ya ce ba na ƙoƙari. Na kusan da ajin nan ba a samun yaro 10 gabana. Sai uwar ta tashi ta ce bari mu je mu ajiye maka. Me za ku ajiye mun? Ni ko kun ajiye ba ni ci. Me za ku yi da mai tallan tsire? Da liman ya duba bai ga matar ba, sai tsammanin tana wurin Ili ne, saboda haka ya sa baki ya kira Ili ya ce taso ka ci abinci kada kai sakarci. Ili ya ce ba sakarci nake yi ba, karatu nake yi, kuma ni mai tallan tsire ya zan ci abinci da ku? Liman ya ce ho lalatacce ɗan banza mai taurin kai, Allah wadan yaran zamani. Ili ya ce na kuma zama ɗan banza lalatacce bayan da fari ga ni bawan mahauta. Ibrahim ya dubi uban ya ce ya yi fushi ne baba. Ashe Ili ya ji sai ya ce kai kuma me yasa bakinka ciki cin danko har da kaza? Sai kuma fushi ya koma kan Ibrahim. Ka san dama an ce zomo baya fushi da makashinsa sai maratai. Ya ce wa ya tambaye shi ma ne da ya sa bakinsa? Ka san Ibrahim ya rena ni? Sai ya tashi ya shiga ɗakinsa na kwana. Da zuwa sai ya tarar da wandon Ibrahim bisa gadansa, sai jeho shi waje ya ce raini kenan, ya sa ƙazamin wandonsa bisa gadona, ya sa min kyaya. Ya haye gadon sai kwanta, yunwa ko ta fara dafa shi. Yana nan kwance wai dan ya fito sai Ibrahim ya zo ya ce masa kai bako. Ili ya harare shi ya ce fita ba nuri. Ibrahim ya murmushe ce abokinka ne ya zo. Ili ya ce na ga maka ka tafi ka bani wuri tun da girma ko. Ibrahim ya wuce yana cewa na san dai yunwa ta saka wannan fushi ba komai ba. Ashe fa gaskiya Ibrahim. Ili ya tashi ya rasa inda zai sa kansa dan yunwa. Ya shawara ya koma ya ce a bashi abincin da aka ajiye masa, ya ga in yayi karaya haka a yi masa dariya. Saboda haka ya jure dai can zuwa la'asar ya ji abin ba dama, sai ya ɗauki wandonsa ya sulale zai kai kasuwa. Sai ya ji motsin ubansa a zaure. Ya ga in ya gane zai bashi kashi, saboda haka ya komo ya kurɗa ta ƙofar damfami ya fita. Ya nufi kasuwa wajen 'yan tsumma ya tarar da wani mai ɗinkin mashimfiɗi ya ce masa kana sayan wando na? Maɗinki ya karɓa ya duba ya ce kai karɓa abinka, ƙyallen ainihin wuzu ne tur, ko Ingila ba sayan ka ake ba, sai turawa su watsa sadaka. Amma to nawa za ka sayan min dan in ƙara wa jakina wajen lahiru? Ili ya ce nawa za ka biya? Maɗinki ya ce kwabo 4. Ko ma na zura jiki ne. Ili ya ce an ce in bai yi kwabo 8 ba kada in bari. Maɗinki ya buɗe baki kamar zai yi hamma ya miƙa Ilu wando ya ce lalle in ka kewaya a samu mai sayansa Suleiman, duba shi ai sabo ne. Ili ya lura ba a yake masa, sai miƙa masa wando ya ce ka kuɗi. Haka miƙa masa awalaja ya rintse a hannu ya shiga kasuwa neman abin da zai ci. Magariba ta kusa kowa ya watse bai samu komai ba, sai ya nufi tukuba tsire ya tsuguna ya sa aka zare masa wajiya ta kwabo 4 ya ci ya ci har ya ƙoshi. Ya nemi ruwa ya sha. Ya tasan ma gida yana cewa tunda aka zazzage ni sai na sayar da kayana duka na ci abinci. Ba na sake cin abincinsu sai sun zo sun rarrashe ni. Yana zuwa gida sai ya tarar da fura mai zuma uwar ta kai masa ɗakinsa. Ya buɗe ya duba ya ɗiba kaɗan da ludayi ya kurɓa sai ji ta coy. Ya ce yau ga nan na son furan nan amma in na sha lalle ai mun dariya. Amma wurin kurɓa ludayi 3 na san dai ba a ganewa. Ya tsuguna ya sha ya gama kenan sai ga ƙanin ya shigo ya ce ina ka tafi ga ina ta ce in ka maka fura. Ili ya ce ina ruwanka da inda na tafi? Me ka bani ajiya? Ɗauki furar ku bana sha. Ni sakare ɗan banza mai ruwanku da ni, in je in mutu mana. Ibrahim ya fita kenan da fura sai wajiya ta taso wa Ilu sai amai. Nan da nan ciki ya murɗe shi ya ta murɗe murɗe bisa gado yana ƙugi. Da uwar ta ji ta kira Ibrahim suka rugo suka ko menene suka tarar da shi sai amai yake. Duk idandunan sun jujjuye suka tambaye shi abin da ya ce na nama. Nan da nan uban ya ce a nemo tsamiya, uwar ta ruga. Ili sai kuka yake yana murɗe-murɗe ya kasa kwance ya kasa tsaye. Nan da nan uwar ta kawo aka jika aka ɗura masa ya sha sai barke da zawo kafin lisha ya samu sauƙi. Gari na wayewa ya warke sarai sai tafi wajen iyayen ya roƙe su gafara ya ce daga yau baya sake musu musu ba. Aikin makaranta kuwa su saurari abin da zai faru in an sake musu jarabawa. Daga ran ya koma ɗan kirki duk ajinsu aka rasa kamarsa. In ka ƙi jin horon iyayenka ka ji na mahaliccinka. Musa ya duba ya ga harana ta kunno sai ciwo aku kaga dai da zan yi tafiya ka tsaye da ni a wofi, gashi ka sa na makara. Ya koma ciki da fushi.
Duk yinin nan ya hana a kawo Aku wani abinci sabo. Da rana ta faɗa zuba ta yi, Aku ya ƙura ido hanyar da Musa ke fitowa. Ko da ya hango shi tafa da takobi tsirara, sai ya ce, "Ɗaukar mu tafi tare." Musa ya harare shi ya ce, "Kai mun amfanin mai wurin yaƙi, ɗan tsurar da kai haka, an ce maka labari ake so?" Aku ya ce, "Ko ba dan labari ba, dabara ai ita ce yaƙi ba ƙarfi ba. Ina zaton baka taɓa jin labarin yadda Bunsuru ya dabara har ya kori kura ya gaje gidanta ba ne."